Ba 'ya'yan harkan ba ne, makiyan ita harkan ne, suna ƙoƙarin ganin bayanta. Ko ka ce musu gargajiya, ko ka ce musu mene, ko ma mene ne, to su ne waɗannan, su ne na waje ne. Na ciki kuma almajirai, wanda kuma wani ma daga cikinsu daga baya har faɗa aka yi, aka yi yaƙi, aka yi kashe-kashe, saboda daga baya ya ce tun da shi aka yi nasarar wannan, to shi dole a bashi nasa kason shi ma. Daga baya sai aka faɗi jarabawa, jarabawa ta zo, sai kuma sai aka faɗi jarabawa. Saboda haka mutum roƙi Allah ya ci jarabawa, ya samu ya gama lafiya, insha Allah.
Allah ta'ala ya samu dace. Wannan dai shi ne muka zo ƙarshen wannan muhadara na wannan dare ɗin, wanda kuma sai Allah ta'ala ya kai mu gobe, wanda insha Allah yanzu zai zamanto shi wanda ke jagoranta gabatarwa, yake jagorantar zama ɗin, zai ci gaba biiznillah ta'ala. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah. Allah ya saka ma malamai da alhairi, da kuma 'yan uwa baki ɗaya su ma da ya kasance cewa sun zama waɗanda suka bi nizami da kuma halarta ita wannan muhadara da sauran ma muhadarori da za su gabata a gobe. Sai dai akwai sanarwa kamin ruhewa da addu'a wadda 'yan uwa Harisa suka ba su a dangane da shigowa da ababen hawa daga gobe. Akwai wurin da suka tanada wanda zai kasance can tun ba a shigo nan ba, saboda in mun lura wurin yana cunkushewa hakan ga. To sun ce akwai kara inda suka tanada kuma za su ba da kyakkyawan tsaro. Suna fata 'yan uwa su ba su goyon baya game da haka. Mun san dai duk ire-ire waɗannan suna taimaka ma taron da samun nasara ya zama an karkare cikin dai jin daɗin dukkanin 'yan uwan da suka haɗu a nan. Insha Allah za mu mai da abin magana ga Malam Abdulhamid Bello daga Zaria, shugaban mu'assasatu Shuhada, ya rufe mana wannan taro da addu'a. Akramakallahu, a rufe mana taro da addu'a. A haya waje dai kuma kamin addu'a, ɗan uwan da duk zai zo gobe akwai tag da fayil da aka basuwa. To ana ƙara tsananta da tsaurara cewa gobe zai zama tuca sai in mutum yana da waɗannan alamomi zai shigo, shi ma sai zama an ba da goyon bayan hitowa da su haka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka amfanar da mu da wannan haɗuwa tamu wanda ka karantar da mu, ka tunatar da mu. Allah ta'ala ka sanya ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ka yafe mana dukkan zunubanmu.
Inda tabki yake ya kafe ruwa sai gulbi. Al'umman Najeriya, ku taho mu yi mubaya'a mu bi Malam na Zaria. In tafiya ta yi nisa dole ana ban kwana kai, in ruwa su yi nisa amali ke jawo su. Al'umman Najeriya, ku taho mu yi mubaya'a mu bi Malam na Zaria. Don Allah ku ƙara amshi sosai har ebele ya ji ya san da ya yi asara ta shi duniya. Ya Allah musarrifu, ya Allah musabbitu, Musarrifal qulubana Allah ala dinuka, musabbitul qulubana Allah ala da'atuka, ka tabbatar da imamin da shi Nuhu wa bai'a.
Insha Allah za a saurari addu'a daga bakin Malam Usman Karkarku daga Katsina. Insha Allah, akramakallahu, taqaddam masbuqan bis salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ahmad Yabo, akramakallahu. Insha Allah kuma za mu saurari gabatar da mai program na yau, shine Sheikh Malam Abdullahi Zango daga Zaria, zai gabatar da Malam Abdulhamid Bello akan maudu'in makarimul akhlaq. Akramakallahu, taqaddam masbuqan bis salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف
Allah ta'ala shi amfane mu da abin da za mu ji daga waɗannan malaman. Allah ta'ala, waɗanda suke kan hanya, Allah ta'ala ka iso mana da su lafiya. Allah ta'ala ka taimake mu, ka agaza mana, ka ƙara masu malam lafiya. Allah ta'ala ka zo mana da su lafiya, ka mai da su gida lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah ala kulli hal, ala kulli ni'matin. Wa nas'alullaha min kulli khair, wa na'udhu billahi min kulli sharr. Wa nastaghfirullah min kulli dhanbin. Allahumma ighfir lana warhamna, anta mawlana fansurna alal qawmil kafirin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Insha Allah sai karatun Qur'ani mai girma daga Malam Ahmad Yabo. Akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Insha Allah kuma za mu saurari gabatar da mai program na yau, shine Sheikh Malam Abdullahi Zango daga Zaria, zai gabatar da Malam Abdulhamid Bello akan maudu'in makarimul akhlaq. Akramakallahu, taqaddam masbuqan bis salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا، رحمة للعالمين، خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المقربين المكرمين، لا سيما الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه فداه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farko dai ina gabatar da uzuri na cewa dama an ce wani ne zai yi wannan gabatarwa, amma rashin shi bai zo ba, so aka ce ni kuma da ce ma sai wasu kamar manya-manyan yanwa, kamar ga Malam Adamu Sojas, da sai na sai zai zo da ba zai karɓa wannan ba, saboda na tuna muna makaranta, idan ce wani zai darasi akan akhlaq, sai mu ce to ai mu da ba mu da akhlaq, ya ce mu zo mu yi ba mutane masu akhlaq. To balantane ma an ce gabatarwa, to shikenan, tun da gabatarwa ne, insha Allah akhlaq kamar yadda muka sani, dukkan dini ta ginu akan akhlaq ne. Saboda haka gaba ɗaya kuma akhlaq ba wani ɓangaren rayuwa mu da bai shiga, ma'amala ne, ibada tsakaninka da Allah ne, ko kuma zaman auratayya ne, dukkan akhlaq ta shiga. Kuma duk kuma inda babu akhlaq, to za a gani cewa inda aka ce babu akhlaq, in addini za a gani to addini da bai zai zama cikakke ba. In mu'amala ne, in kasuwa, ko dai menene da in dai babu akhlaq, to lalle za a samu naqs. Saboda haka da fata insha Allah malaminmu Malam Abdulhamid Bello hafizahullah, da fata ɗaya daga cikin manya-manya almajirin Malam hafizahullah, wanda tun farko wannan tafiya an san da shi tare da malam. Akwai wani magana da Malam Sahabi Muktar Sahabi ka ya taba yi wata rana, yana cewa za a ce malam na tare da almajirinsa wajen shekara 30 ko 35 har zuwa yanzu, sa ce dukansu ba na ƙwarai, anya zai yi kuwa? Saboda haka insha Allah nahnu naftakhir bi babu almajirin malam, saboda mun na san malam ya taba zuwa birnin Kum, sai malam ya zo ya yi lecture ga a wannan Al-Mustafa International University. Al-Mustafa International University ya tattara dukkan ɗalibai daga dukkan duniya. To shi ne shi shugaban makarantar ke gaya ma malam cewa gaskiya mu ba mu tara ganka ba, amma mu san ka ta hanyar almajirinka. Yake cewa akwai lokacin da su Malam Turi suka zo da Malam Yakubu Yahaya na Katsina, sun zo za su yi daura a nan, dukkan mutane da suka zo daga ƙasashen daban-daban, to ba mu gan masu akhlaq kamar su ba. In sallah ne su ne farko farko, in ko menene ne su ne gaba gaba, a aji ma sun fi kowa. Sai ke cewa lalle ba mu tara da malam ba, amma ta almajirinsa mun san lalle ba ƙaramin mutum ba. In dai wanda zai yi ma ya almajirinsa irin wannan tarbiyya, to mun san shi a kanka ya yake. Sau da haka insha Allah ba tare da an bata lokaci ba, zan mika abin magana ga Malam Abdulhamid Bello hafizahullah, ya zo ya mana bayani akan wannan akhlaq. Nastakbiruhu bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad. ثانية بحب محمد وآل محمد.
خالصة بحق زكزاكي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا بالقاسم محمد صلى الله عليه وآله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره المنافقون ولو كره الكافرون ولو كره الظالمون وكفى بالله شهيدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna masu matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ni'imomi mara iyaka. Mafi girma daga cikin ni'iman da za mu fi alfahari da shi a wannan rayuwa da muke ciki shine wannan ni'ima ta shiriya, wanda yau muka waye gari a cikin wannan al'umma muka kasance cikin ma'abota addini, muke faɗi tashi domin gudanar da rayuwarmu a bisa koyarwan wannan addini ɗin. Wannan abin godiya ga Allah ne, abin nuna farin ciki ne. Fatanmu kuma Allah ta'ala ya dawwamar da mu cikin wannan alkhairi ɗin, cikin wannan ni'ima, har lokacin da za mu je mu gamu da ni'ima da tafi kowanne, shine ni'imar rayuwa ta dindindin a cikin gidan aljanna tare da manya-manyan bayin Allah, waliyan Allah. Allah ya tabbatar mana da haka. To, irin wannan taro namu na mu'tamar, na san wannan ba shine irinsa na farko ba, kuma abubuwan da ainihin ake gabatarwa su ɗin ma ba wannan karo na farko ake yin su ba, maudu'ai ɗin iri ɗaya ne. A wannan maudu'i da za mu tattauna a kansa, al-akhlaq, maudu'i ne wanda yake an daɗe ana gabatar da shi a mu'tamarori, sai dai wannan karon ƙuri'a ta faɗa a kan wanda yake mara akhlaq, aka ce wai shi zai yi jawabi akan akhlaq. Don gaskiya ni har ma na ɗan yi wata shawara da zan zo nan, na ce to ko dai kawai in mun zo in ce kawai mu yi ta istighfari har time ɗin ya ƙare, sai mu je sai mu ci gaba, zan ce komai ba. Na yi ta wannan shawara a raina, mu yi ta istighfari kawai har time ɗin ya ƙare, shikenan na yi jawabi na, na gama. A raina na kasance ina wannan shawara saboda tunanin irin abubuwan da muka wuto zuwa yanzu. Domin duk wanda ya saurari maudu'an da aka yi a baya, musamman na 'yan wantaka da Malam Adamu ya gabatar, da ma na ƙiyada da Malam Yakubu ya gabatar, duk da ban halarci wancan na farkon ba, da ma mutum ya bibiyi waɗansu mutamarori na baya, sai mu ga cewa muna maimaita abu ɗaya ne. Amma kuma kullum sai mu zo muna ta cewa kaza, muna ta cewa kaza, mun dubi kanmu sai mu ga kuma dai kamar wata jarabawa ce dai haka nan dai, kamar ko mu ce baya baya ne muke ko yaya ne dai ban sani ba. To ala ta halin gaskiya ba wani abu sabo ko baƙo za a ji daga gare ni ba, illa iyaka yan tunatarwa ne da abin da ya sauƙaƙa haka. Da yake wannan taro ne na 'yan uwa waɗanda kamar da muka sani ainihin waɗanda Allah ya yi ma ni'ima, kuma muna tahiya ne, kuma muna shiga marhaloli a rayuwa. Kowace marhala kuma akwai irin tasa jarabawa ta musamman, sai dai kuma mun san cewa za a wuce marhalar. To saboda haka kada a ga cewa ana yawaita dira akan wani abu a ce mun yi kaza, mun yi kaza. Marhala ce, kuma in an shiga wata marhala ana fuskanta wata jaraba, to dole a diran ma jarabawan domin a samu a ci. Saboda idan muka lura, gaskiyan magana, mafiya yawan a matsalolin da watakila muke maganganu a kansa shine a wato kamar ko kauce ma hadafi na cewa muna fuskantar lahira ne. Sannan kuma yanzu mun riga mun zama al'umma Yawan mu ta ƙaru, mun matsuliyoyi sun yawa. To za mu ga cewa to yanzu wani irin abu ne muka fi buƙata don ya gudanar da rayuwarmu? Lallai idan muka lura, gaskiya magana, abin da yanzu ya fi zama damuwa gare mu shine alaka, wato ɗabi'unmu. Don na san ko dawon su malam daga wannan tafiya shekaran jiya suna magana kan cewa sun haɗu da wani a Lebanon, ya ce mutumin na ya dame shi, yana tambayansa cewa to wai wani sirri ne kuke da shi cikin ƙasa da shekara 30 inda babu ɗan Shi'a ko ɗaya, yau kuna da miliyoyi? Shi bai gane wannan abin ba. Malami ne, tun da kaga wanda ya shiga irin wannan babban malami yana ta matsawa malam cewa to lalle shi bai gane wannan al'amarin ba, don wannan al'amarin da abin da yake faruwa a Najeriya bai da misali a tarihi, ba taɓa ba inda za ka karanta shi a tarihi. To wa menene sirrin? Wato mahallin shahida nake so in kawo na aka wannan, don malam ya ce to ya dai dan bashi amso shi da haka. To amma amsan da ainihin malam ya bashi, za ga amsa ce wadda duk da kamar cewa to wannan yin Allah ne, kuma wannan kamar zai gaya masa kamar abin da Said Kamal Haidari ya faɗi cewa dai gaskiya wannan aikin sabul asr zaman ne kawai mu za mu iya cewa a Najeriya. To amma gaskiya magana, in abin da za a ga zahiri kuma, sai ya ce ainihin omok, wato yan uwa Allah ya musu baiwa da wasu ɗabi'u na sadaukarwa, za ga cewa ba wai yawa ba. To bari ma in amfani da kalman Turanci don watakila a fahimta sosai. Ya ce mu abin da ya famu shine quality, ba quantity ba. Ba yawa mu bane, quality. Ta menene quality da Hausa? Inganci ko? To quality shine. Kuma gaskiya idan mutum ya dubi mutane abu, wato dan ina jin to shikenan, an ce inganci din, to shikenan dai, wato ina fata an fahimta. To wannan shine gaskiya ainihin sirrin samun tasirin ma'abota harka ɗin ake jin ɗuriyansu. In wani ya daga waje ko ma ya ga na muna da ɗan yawan yanzu, amma an kwatanta kamar da su malam ne suke cewa ai mu ne aƙalliya, za mu iya kwatanta kanmu da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza a cikin musulmi ma mu ne aƙalliya. Amma saboda duk da yawan ɗurukun sufaye da suke ci kamar da ko su haɗifa ko mene, za ka tarar da cewa ba su da tasirin da ainihin yan uwa suke da shi. Wannan wani abu ne wanda yake za mu yi la'akari da shi. To amma in mun zo muna magana da kawukanmu, to fa su malabin da suke nuna mana kullum ba wai mu kwatanta kanmu da wasu bane, mu ga cewa kai mun ɗara musu da sauransu. A'a, mu duba mun kai ainihin standard. Zan amfani da wannan kalma, wato standard yake duba, mun kai matsayin da ya kamata mu kai a mizanin shari'a, mun kai wani megadari na ainihin da za a ce to wannan ainihin ya kai matsayi na da to shikenan mun kai wannan matsayi, shikenan. Ya zama na ba wai standard din da wasu suke da shi za mu duba, mu duba a ka'idan shari'a mun kai matsayin da ya kamace mu. To a ɓangaren ahalak, wannan kamar a babin tamhid ne, shimfiɗa ne, wanda kuma yana da muhimmanci ya zama na mu gane cewa muna cikin wata marhala da yanzu mun zama al'umma. To dole ne mu mai da hankali ga ainihin waiwaya da dubin ɗabi'unmu da irin abubuwa daban-daban da yanzu suke tasiri a kanmu. Kai, a ce ma a barka da ƙashin kanka ka yaƙi miyagun ɗabi'unka, ka kyautata, ka tafiyar da rayuwarka bisa kyakkyawan ɗabi'u, shi kansa ma aiki ne. Ballantana maka ce kana cikin wata al'umma da aka kawwana rundunoni, ba ma runduna guda ɗaya ba, aka makamantar da rundunonin da makamai miyagu daban-daban suna yaƙanka.
Ya za ka yi ka fuskanci wannan? A barka ma ba wani wanda yake yakan ka, ka yaƙi kanka da 'yan matsalolin da ke tare da kai, ka zama na kai mai kyakkyawan ɗabi'u, shi ma babban aiki ne. Ballantana ma a'a, ba wai haka ba ne, an kawwana musamman rundunoni masu miyagun abin nan, miyagun ɗabi'u da miyagun makamai suna yaƙanka ta inda ka sani da ta inda baka sani ba, duk su rusa ka. A wannan taro da aka yi na tunawa da Kudus a Abuja, waɗanda suka je ko waɗanda suka karanta ya sun gani, akwai wani wanda yake ma ba musulmi ba ya yi wata magana wanda ya saura wannan zai ba maki a ce wannan ba musulmi ba yake irin wannan magana. Wani ko Ebenezer ne shi ya yi wannan magana da cewa yana ainihin sukan irin waɗannan, wato istikbarul alam, su Amerika da sauransu haka, na cewa ya kamata mutane su fahimci abin da ya faru da 'yan uwa a Kudus ba wai abu ne da ya shafi musulmi kawai ba, abu ne da ya shafi mutuntaka. Waɗannan mutane ya kamata a fahimci cewa suna neman su rusa al'umma ne gaba ɗaya, kuma a gane hanyar da yanzu suka fi tunanin za su samu nasarar rusa wannan al'umma shine ta hanyar yaƙan kyawawan ɗabi'unsu da cusa miyagun ɗabi'u. Har ya kawo irin misali, wato su tabbatar da ainihin wasu ɗabi'u na mutane ɗin da aka sani nan na kirki, da ainihin an kawar da su, ya zama na ainihin al'umma nan ta waye ta zama na tana ganin immorality ya zama wani ɓangare na jikin al'umma. Har ma ya kawo irin misali, yau ana so wai har ma wai gwamnatin da take wakiltar mutane wai za ta yi tattauna doka ko ya halasta a halasta luwaɗi da maɗugo a ƙasar nan. Me wannan yake nufi? Ba wai yanzu ma wai a halasta bisa doka kamar yadda su can ƙasashen suka halasta. Ya ce to ko a gargajiya a cikin al'adunsu na Ibo da sauransu haka, an san irin waɗannan abubuwa miyagu ne, ba a yin su ko kuwa. To kaga ya kamata musamman mu 'yan uwa wanda muke son mu kawo sauyi a cikin wannan al'umma mu gane cewa muna fuskantar barazanoni ne ta ɓangarori daban-daban, ga na kawo kanmu na rauninmu, ga kuma ainihin na makiya daga ɓangarori daban-daban suna a kanmu, musamman kuma da suka fahimci cewa wanda yake da ɗan ƙwarzanin imani da ƙarfin imaninmu, to fa ba za mu yaƙu da zahiran da ta ƙarfi ba, amma in sun iya samun nasara ta ɓangaren cusa miyagun ɗabi'u da sauransu, to za mu lalace, kuma daga nan kuma shi kenan za su samu nasara rusa. Saboda haka waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u tabbas ba yadda za a yi a samu nasara a kansu, musamman waɗanda dama suna da hadafi sun ginu kuma a kan a ƙoƙarin tabbatar da addinin Allah. To maƙiyan sun san cewa lallai samun nasara a kansu wani abu ne wanda yake mai wahala. Yawa da muna iya duban tarihi mu gani ko da ma waɗanda suke, tunda maudu'in shi a halak kamar da shi malamai gabatarwa ya faɗi cewa ya shafi ne rayuwa ne gaba ɗaya, ba wai abu ne wanda yake addini ba, wanda ya shafi akali, urufi, shari'i. Akwai a halaka shari'a, akwai a uruf ɗin mutane. Hankalin kayi wani abin da yake ba kyakkyawan ɗabi'a, za ga cewa yana nufuri, yana kawo da abin nan. To shi za mu ga cewa ko da mujtami'a na kafirai, idan akwai kyakkyawan ɗabi'u, wato za ga suna girmama kyakkyawan ɗabi'u. Kuma mutum ko da kafiri ne, in yana da kyakkyawan ɗabi'a, za ka tarar da cewa ainihin Allah na raga masa. Muna da irin misalai, kai hatta Fir'auna da ake ji, wannan Fir'auna da yake cewa ana rabbukumul a'la. Mutum ya dubi tafsiran Alkur'ani zai ga cewa me yasa Allah ya jinkirta bai halaka Fir'auna ba sama da shekara 40? An ce saboda yana da kyakkyawan, yana da wasu kyawawan ɗabi'u, ba wa duka ba, yana da, dubi ilhadin Fir'auna, amma an ce yana da wasu 'yan kyawawan ɗabi'u. Daga cikin kyawawan ɗabi'unsa yana kyautata mai iyayensa, yana da tawali'u, duk inda ya sami kansa zai zauna, yana cin abinci da talakawansa, yana siɗima Aka ce da sauransu. To irin waɗannan ƙananan ɗabi'u wanda ake ganin, wato wanda ake ganin ba bakin komai ba, akan irin waɗannan, duk da abin nan takabburancinsa ta ɓangaren miyagun ɗabi'u, Allah ya jinkirta masa. Ko ba haka ba? Muna da kuma ainihin kissan wani Balarabe da ainihin a zamanin manzala aka kama shi a yaƙi, wanda aka ce ya musulunta, ya ce ba zai musulunta ba, hasha ya musulunta. Har ma manzala ya yi umarni a sare masa wuya. Dab da za a sare masa wuya, sai manzala ya ce a dakata. Sai ya ce yanzu mala'ika Jibril ya ce a ƙyale shi saboda shi karimi ne. Karimci ai kyakkyawan ɗabi'a ce ko? Saboda shi karimi ne. To kuma wannan shine sanadin musuluntansa. Sai ce yanzu Ubangijinka ne ya ce ni karimi? Ya ce to lallai shi ya yarda wannan, ya musulunta. To muna da ire-iren waɗannan abubuwa da yawa, saboda shi al'amarin kyakkyawan ɗabi'a wani abu ne wanda yake fagen rayuwa ne gaba ɗaya. To amma ala ayyati halin, a dunkule abin da ainihin watakila za mu koma a cikin wannan maudu'i mu ɗan yi bayanin su, za mu ɗan dai magana gwargwadon hali ta mahangan harka, ba kawai yadda ahlak yake a littattafan ahlak ba. Saboda mutum ya koma littattafan ahlak zai ga an yi ta'arifi, an yi maudu'i, an kawo miyagun ɗabi'u, kyakkyawan ɗabi'u, ga sunan daban-daban daban-daban da yadda za a magance su. To wannan gaskiya ba a mu'tamar ake ba, illa iyaka za mu yi nasiha mutum ya koma ya dubi littattafan ahlak, ya karanta, ya yi ƙoƙari kuma ya ɗabbaka. Saboda maudu'in littafi ahlak wani abu ne wanda yake ga dukkan ma mutum, ba ma musulmi ba, ba ma ma'abocin gwagwarmaya ba, to labudda minhu ne, dole ne mu nemi saninsa. Gwargwadon haka ana sanin, ana ɗabi'antuwa, ana kuma caccanza abin da ake ganin ba a ɗabbaka bai kyau ba da sauransu haka. Saboda a ta'arifin ahlak shine kamar da muke cewa ɗabi'a, saboda shi mutum Allah ya gina shi yana da ɓangarorin guda biyu. Saboda a larabci ma da khalq da khuluq, duk kalmomin guda da kha'un lamun qafun. Khalq shine wannan halitta na gangan jiki, fuska, gangan jiki, hannu, kafa. To shi mutum yana da ruhi, shi ruhin kuma yana da wannan siffa na halq ɗin. To shi wannan baɗininsa na ruhi shi ake ce masa khuluq ɗinsa, wato baɗininsa, wanda kuma alal haƙiƙa shi ne shi, ba wannan gangan jikin ba. Shi wancan abin nan halittansa ta baɗini wanda yake da siffofi, to shi wancan shi ne shi. Shi ya sa ainihin gyaran huluk ainihin yake da wahala. In an gyara huluk kuma, to ainihin halaka za ta bi, don kuma suna dai ɗamfare da juna haka, wannan yana taimaka ma wannan. Amma shi huluk baɗinin mutum ne. Shi yasa kamar hatta irin ayyukan ibada, mutum yana iya yin, yana ayyukan ibada na zahiri, ana ce masa kamar fikihun sallah misali. Ka kabbarta ka yi kaza, sai a ce maka fikihance sallan ka ta yi. Amma in ka zo kuma malaman ahlak, to akwai ɓangaren da ake dubawa: yaya natsuwanka a cikin sallah, yaya ainihin hudurul qalb ɗinka a cikin sallah. To su kuma wannan suke kallo. In babu, baka da sallah su a wajensu. Haka ne? To haka sauran ayyuka. Saboda haka ashe ana so ne kai marin ka haɗa da gangan jiki da baɗinin da zahirin ya zama sun yi aiki iri ɗaya. To wannan kamar a dukkan babobi na addini akwai wannan. To da haka yana da kyau ya zama 'yan uwa mu fahimci wannan ɓangaren ahlak na ɓangaren huluk a dukkan ibadojinmu. Akwai alhaqa'iq fi mahasinil akhlaq Na ainihin Sheikh Faidul Kashani, littafi ne mai kyau, yana da kyau an wasu karanta, musamman can babobin ƙarshe da ya yi bayanin sallah da sauransu haka da karatun Alkur'ani. Sai a ga mutum ya karanta wannan babi, sai a ga cewa ashe dama can yayin da yake karanta Alkur'ani yana dai kawai rera wani abu ne kawai, gaskiyan magana. Saboda lalle idan baka yi tadabburi na ahlak ɗin karatun Alkur'ani ba, za ka karanta Alkur'ani ka ji kawai baka ma ji daɗin karatun Alkur'ani ba. Haka nan ma sallah, haka nan ma azumi, haka nan ma hajji, haka duk ayyukan ya kawo, sai ya kawo mahangan ahlak. To a wannan marhala da yan uwa muke ciki, muna bukatan kamar yadda su malam, don muna karanta wannan littafi tare da su malam, kuma yana da kyau ya zama ainihin mun ambata ma yan uwa, ya zama ba wai karanta shi kawai ba, a'a, yanzu lokaci ne da yayi ne da ya kamata yan uwa su kai wani matsayi na tarbiyan kai. Haka nan ma kamar littafin Imam Arba'una Hadithan, shi ma littafin ahlak ne mai zurfi, wanda alhamdulillah yanzu yan uwa a garuruwa da dama ana yin ta'alim da wannan littafi. To shi ma akwai bukatan ya zama yan uwa sun bibi waɗannan, don wannan zai ɗan kyautata abin da aka sani a yadda ainihin ake tsara karatun ahlak, ya zama na an bi waɗannan, saboda irin waɗannan littattafai ne za a kawo bayanin menene kyakkyawan ɗabi'a, su kyauta ne, tawakkuli da sauransu da sauransu, wanda kowanne ɗaya daga cikin irin waɗannan babobi da ba wai ahlak ya kamata a ce a kawo ba, sai a ɗauki guda ɗaya a ce a zo a yi jawabi a kansa. Ce da ya kamata a ce yanzu maudu'in da za mu yi magana a kansa shine tawakkali ko kuma sabru, kaga babi ne na ahlak. Ko kuma cikin miyagun ɗabi'u, tunda shi ahlak ainihin nisbi na, ko kyakkyawa akwai mummuna, irin su takabburi, irin su ujubi, shi ma babi na kansa ne wanda ya kamata a ce an bada shi sai a yi magana. To amma an fara ahlak, kaga kenan abu ne wanda yake mai faɗin gaske, illa iyaka sai dai mu yi ishara ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. To bil munasaba, ɓangaren da nake so mu koma gare shi mu ɗan yi ishara, wanda mu duba marhalan da muka kawo, shine wanda yake da akhlaq na ma'abocin gwagwarmaya. Allah maɗaukin sarki a cikin littafinsa yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina izzatan 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yahafuna lawmata la'imin dhalika fadlullahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim. Wannan aya da ayoyi biyu da suka biyo baya a dunkule sun siffanta mana ainihin komi na Hizbullah, na ma'abota gwagwarmaya. Shi ya sa na san a farko akwai wani ɗan uwa ma'abocin gwagwarmaya, Allah ya saka masa da alkhairi, Sayyid Hawa, ya rubuta littafi musamman akan wannan aya, wanda aka ce ma littafin Jundullah. Da akwai sakahatan, akwai ahlakan. To ɓangaren ahlak ɗin wannan aya ce kawai ya kawo, sai ya fassara, ya kawo, ya raba littafin zuwa babi biyar, kuma kowanne labudda minhu ga ma'abocin gwagwarmaya sani. Mun karanta littafin tun shekaru ne, yanzu ma tun wata gobar da muka yi littafin ma yanzu ya ƙone, ban ma sani ba, da ya kamata ce na yi muraja'a. To amma na iya tunawa, zan iya kawo duka biyan, kuma ban tuna ba, tun da nan da yawa ko waɗanda za su iya tunawa sai su karasa sauran. Babin farko wanda yake duk da cewa ba a cikin wannan aya ta farko ba, sai za a ce to ban fassara ayan ba, ba sai na fassara ba. Na ga wasu na son ko sai an fassara musu, ko ba haka ba? Sai ya fara da abin da aya ta gaba ta kawo, inna ma waliyukumullah. Ya kawo, ya fara da wilaya. Abu na farko wilaya, sannan kuma sai ya ce abu na biyu yuhibbun wa yuhibbunahu mahabba, sannan kuma abu na uku sai ya kawo ainihin Azillatun alal mu'minina a'izzatun alal kafirina. Sannan babi na biyar, jihadi, yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Ya yi doguwar bayani a tunda dai malamin sunna ne a irin nasa fahimta da gwargwado, duk da dai abubuwan da ya kawo gaskiya fiki abu ne nan da yake ya shafi fikira, ba hukumce hukumce ba ne sosai. Kuma duk ma'abocin fikira ya karanta, tunda a halak muka ce ai kafiri ma yana rubuta littafin halak kuma ana karantawa, saboda littafin halak lalle kafiri yana ya rubuta kuma ana bukatan shi a ko'ina. Shi yasa za mu ga cewa ta irin makarantu a tsarin hukumomi na soja da sauransu suna muhimmanta da halak. Bangaren soja akwai discipline ko? To discipline menene? Ba halak ba ne? Ai shi ne. Saboda haka za a ga an kawo ƙa'idodin discipline. Sannan kuma an zo ɓangaren ko makaranta da sauransu haka, za ka tara da cewa tun daga primary har secondary, idan mutum ya duba littattafan education, daga cikin ƙa'idodi akwai abin da suke ce masa morality. To wannan za ka tara da cewa littattafan kahirai da yawa masu ke shigo da shi. To ala ta halin da shi sai da hawa ya yi bayani mai yawa kan abin da ya shafi wilaya, na cewa ainihin ma'abocin gwagwarmaya a bisa ɗabi'arsa dole ya zama na yana da wilaya. Halak ne, amma yana da dole ya zama na kana da sallama ma shugabanci, domin gwagwarmaya ba za a kai ga nasara ba an babu wilaya. Yawa kana bukatan wilaya. Ya kawo ayoyi da hadisai da yawa akan wannan, wanda yake ba mu da lokaci mu kawo waɗannan duka haka. Amma daga cikin irin wannan na cewa duk wanda ya mutu bai san shugaban abin nan imami zamanihi mata mitatul jahiliya a ƙarƙashin wannan. Sannan kuma duk wanda ya mutu aini bai miƙa igiyar bai'a ga waliyin zamaninsa ba, ya yi mutuwan jahiliya. To wannan na yi ishara ne gare shi, amma sauran mahalarta da sauransu ya kamata dama muna kullum ana bayani ma yan uwa abin da ya shafi wilaya wilaya, to a ƙara fahimta cewa lalle daga cikin akhlaq na ma'abocin gwagwarma in yana son samun sabati, to dole ya zama na ya siffantu da wannan na wilaya a cikin al'umma. Dama akwai leadership, akwai followership, akwai shugabanci, akwai mabiya. To waɗannan dole ya zama na ainihin al'umma ta kawwanu a kan wannan. Akwai ka'ida, akwai ka'ida, sannan kuma akwai nizam. Yawa da tsari da shugabanci da mabiya, to dole sai an ɗan fara an haɗa an aikata, sannan za a samu nasara, don shi ne ƙarfi. To sannan kuma sai ya ce to sauran waɗannan abubuwan da aka kawo da mahabba da zilla da izza da jihadi, to su kuma suna taimakawa ne wajen ganin cewa wilaya ta tsayo. Abin da ake yawa mahabba, soyayya. Jiya an yi mana bayani mai zurfi akan yan uwantaka, kuma gaskiya yan uwantaka ya ginu akan mene? Akan soyayya da ƙaunan juna. To a wannan ɓangaren ainihin soyayya ɗin ma ya kasa shi kashi biyu. Akwai soyayya tsakanin bawa da Allah, wanda ya kawo ayoyi da yawa na cewa mutum ya duba irin siffofi da halayen waɗanda Allah yake so, ya duba siffofi da halayen irin waɗanda Allah baya son su, sai ya ga yaya rayuwarsa take. Inna Allah la yuhibbu kaza, inna Allah la yuhibbu kaza. Ya dubi Qur'ani, yana karanta Qur'ani ya dinga duban waɗannan, sai ya dubi kansa, yana da waɗannan siffofin waɗanda Allah baya so. Idan har yana da su, ya san cewa fa baya cikin mutanen da Allah zai amfani da su wajen tabbatar da addini. Ko ba lura ba, in yana da waɗannan, don kamar dole ka kawar da miyagun ɗabi'u ka tabbatar da kyakkyawa. To saboda haka sai mutum ya duba da duk wani abin da aka ce maka Allah baya son ma'abocin kaza. Inna la la yuhibbul kazibin, Allah baya son makaryata. To kana cikin masu ƙarya? Sai ka duba ka tambayi kanka, anta alamu bi nafsika, kai ka fi sanin kanka. An zo mawdu'il ahlak, ka daina kallon wani, ka kalli kanka.
Ka daina kallon wani, ka kalli kanka. Kana cikin ma'abota ƙarya, kana cikin ma'abota yaudara, kana cikin ma'abota su'uzan, kana cikin ma'abota ainihin wulaƙanta mutane, kana gashi nan gashi nan, duk wasu irin abubuwan da Allah Ta'ala ya nuna cewa bai son masu irin wannan ɗabi'u. To sai ka gyara, saboda ma'abotan tabbatar da addini sai waɗanda suka siffatu da siffofin waɗanda Allah yake so. To sai ka duba kuma, inna Allah yuhibbu tawwabin, inna Allah yuhibbul muttaqin, inna Allah yuhibbu mutawakkilin. To sai ka duba, kana da wannan, kana da tawakkali, kana cikin tawwabin, kana cikin muhsinin, inna Allah yuhibbul muhsinin. Gashi nan gashi nan, shi ma ainihin ayoyi da Allah ya mana magana akan masu waɗannan siffofi suna da yawa. To sai mu dubi kawo kanmu a ɗaiɗaya kuma da matsayinmu na al'umma. Abu ne wanda yake mai faɗi, amma a gurguje ina fatan da an fahimci wannan abin da ake ce masa mahabba, wato soyayya ko ƙaunan juna. Wannan kamar wanda na karanta, abin da yake da alaƙa da Allah ne subhanahu wata'ala, ya zama na bayi suna da kyakkyawan ƙauna da soyayya tsakaninsu da mahaliccinsu. To sai ka dawo kuma a cikin halittu ka ɗabbaka wannan. Yaya ƙaunanka da soyayyanka ga bayin Allah, lasiya mama ainihin waliyan Allah na daga cikin manzanni da ainihin wasu manya-manyan bayin Allah da Allah ya ɗaukaka darajarsu? Yaya soyayyanka gare su, yaya koyinka da su, sannan kuma yan wantaka da sauransu, duk wannan ya shiga ƙarƙashin wannan. Sauran waɗanda kuke raye tare, danginka ne, makusantanka ne, makwabcinka ne da sauransu, duk waɗannan yaya alaƙarka da su yake? Kana son saboda Allah? Gashi nan gashi nan da wannan wani abu ne wanda yake yana da gaya muhimmanci ya zama na a dunkule mu fahimci cewa muna da gayan bukatan ainihin ɗabbaƙa wannan hasla ko wannan ɗabi'a ta son juna saboda Allah. Na tuna a da, to ba mu sai dai har na ce ta shi yasa na ce da ba su yarda kawo a da, to amma dai bari in kawo. Akwai wani hadisi da na san mukan yawaita kawo shi a ta'alimomi da ijtima da sauransu. Abin nan wani hadisul kudusi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake nunawa cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya, wajabat mahabbati lil mutazawirina fiya, wajabat mahabbati lil mutabazilina fiya. Allah ya wajabta son sa ga masu son junan saboda Allah. To shi yasa na tuna dan jiya lokacin wanda dan uwa yake cewa an ana ijtima sai ka waye gari ka wani ya wanke maka kaya ba kusan kowa yayi ba. To gaskiya ire-ire waɗannan hadisai ne suka yi stimulating ɗin mana, suke zaburantar da mu akan cewa Allah ya ce ya wajabta ma kansa son masu son juna saboda Allah. Wannan yana da alaka da wannan abin da muka karanta na wannan aya ko babu? Yawwa, yuhibbunahum wa yuhibbuna wa yuhibbunahum, suna son Allah, Allah na son su, masu tabbatar da addini. To lalle wannan siffa na cewa Allah ya wajabta ma kansa son masu son junan saboda Allah, to lalle ba mu da mun ɗabbaka shi ba, akwai ba aiki. To sai ka ga cewa dan uwa har ma yakan zo, har ma na san lokaci aka tambayi malam, to yanzu idan brother ya ga wata sister ya ce yana son ta, amma ba wai irin dai kawai ƙauna na yan uwantaka, laihi ne kaza kaza, irin waɗanda za ga hatta irin wasu tambayoyi na shari'a yana nake to son juna na yan uwantaka na addini wani babinsa kuma daban. In dai so na juna, kana iya son wata saboda Allah, ba wai son na aure ko wani abu ba. Ba dukan mumine ba a da'irar imani, to ka so dukkan yan uwanka mumine saboda Allah.
To irin wannan soyayya wanda yanzu ya zama yana ya yi rauni a cikinmu, dole mu ambata, saboda dole ne mu yi makanmu bulala a yanzu. Ya yi rauni, kuma na san wasu abubuwan da gangan ne, kamar da nake rundunoni ne an shigar cikinmu suna yaƙanmu, su ga cewa sun tarwatsa wannan ƙaunan juna. Akwai wani darasi da 'yan security suke yi da ake cewa abin nan crisis management. Wanda ya wannan darasi zai ga daga cikin matakan da 'yan security suke ɗauka wajen crisis management shine haifar da matsaloli. Kuma abin da suka ce babban natija da ake so a samar a sakamakon haifar da kowace irin matsala, a haifar da crisis, shine lack of confidence ko kuma adamun rida. Idan an samu wannan shikenan. Kuma in ka duba al'umma suna zaune, ya zama na an sami cewa akwai rashin yarda, to a fa an gama lalacewa. Yana da kyau mu yi iltifati zuwa ga wannan. Wannan darasi ne na musamman, za a zauna a yi nazari, a yi tsare-tsare domin a haifar da lack of confidence a cikin mujtama. Wasu su ɓata dare, su ɗauki ainihin lokaci mai tsawo, su kashe kuɗi domin su tsara yadda za su yi su haifar da wani matsala, amma dai natijan da suke son a samar shine a haifar da lack of confidence ko kuma adamun rida, rashin yadda a tsakanin mutane. Irin wannan yanzu yana faruwa ko baya faruwa? To duk wanda ya nazarin wannan ya san cewa wasu abubuwan da suke faruwa tsakanin yan uwa sai dai kawai mu yi makanmu bulala ne. Don wani abu ko da yana faruwa, kada ka ce to wani ne ya haifar ma, ko da wani ya haifar. Allah ya gaya mana shaidan yana tare da mu, ko ba haka ba? Amma me Allah ya ce? Shaidan yana da iko akan me? Akan kowa da kowa. Yawa, sultanuhu ala awliyaihi, ko ikon shaidan akan waliyansa ne, amma mai tsoron Allah shaidan bai da dahal a kansa. To sai dai mu ɗauki wannan akan irin wannan babi. Akwai shaidanu mutane wanda suke haifar da wannan. Mun san inda za mu iya doɗewa mu doɗe, amma mu san cewa tsayuwar mu da kyautata alaƙar mu da Allah shine kawai magani, da mu kyautata ɗabi'un mu. Amma akwai ainihin tsare-tsare na musamman, aikace-aikace. Kuma idan mutum yana sauraron jawaban su malam zai fahimci wannan, ko da ba su fito hili suka ce ga wane, ga wane, ga wancan, ga wancan ba, amma za ka iya ganewa. Musamman ma kuma in ka yi itilai akan irin waɗannan ɓangarori, ka karanta irin abubuwan da ya shafi irin waɗannan makirce-makirce na makiya. To ala halin maganin irin waɗannan duka mu manta da su, mu ga tarbiyyan da Allah ya so mu ginu a kai. Ai ko a can farko ma ai ba wai an ƙyale yan uwa ba, amma kasantuwa an riƙe waɗannan, duk abin da ana neman ne a ji me Allah ya ce ayi, me Allah ya hana a bari. Shi yasa zaka tarar da cewa su maƙiya ma sun san cewa ba su da ba yadda za su yi da yan uwa ne. To saboda haka lalle mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun dawo mun ɗabbaƙa wannan mahabba ɗin nan. Yawa, mun ji cewa Allah ya ce ya wajabta son masu son junansu saboda Allah. Sannan ya kawo abubuwa guda uku, guda na biyun kuma wajabar mahabbati lil mutazawiri na fiya. Dan na san har ko jiya ma wannan ya kawo cewa in an rabu ana kuka wajen ijtima, har ma mutum ya raka mutum. To yanzu ziyara tsakanin yan waya yake, yan gari ɗaya ma ba lantana ma ce mutum ya niƙa gari ya tashi musamman dan uwansa na addini ya kai masa ziyara, ba don komai ba saboda shi sai shi dan uwansa na gwagwarma. To amma mun ji Allah ya ce ya wajabta son masu ziyartan junan saboda Allah, sannan kuma ya wajabta son masu taimakawa junan saboda Allah, mutabazili na fiya. Ɗazu jiya kamala da muke cewa yan uwantaka, inda har dan uwanka ba zai iya sa hannu aljihun ka ya cire wani abu baka ji ka damu ba, to babu yan uwantaka. Kuma lallai a farko haka yan uwa suke, har ma an ka ɗauki wani abun dan uwanka Na'am, kai ta naka ɓangaren saboda iltizami da shari'an ka ɗauka, zai ce wani da Allah baka nan na sa aljihu, na ga akwai ɗan naira 10, na ga muna buƙata abu kaza, na ɗauka. Sai ma irin ya harare ka, yanzu dan ka ɗauki naira 10 aljihu na sai ka, watakila kuma ita ce kaɗai yake da, sai ka gaya mu. To wannan yan uwantaka kenan, ya zama na muna taimakon juna. To amma yanzu bil aks, ban ce duka ba, amma yanzu sai ka ga ba ma a zagon ƙasa ne, amma wani yana gani ya wani ya haye masa wani mukaminsa, wani yana gani wannan ya toshe masa wata kafa fuska, ba zai samu fuska ba, ya zai iya yayi abin nan. Sai a ga kamar gidan aljanna ɗin ko alkhairin lahira ɗin kamar wani ɗan takaitaccen abu ne wanda sai an yi ribibi a samu. Haba yan uwa, taimako ɗin ya yi rauni. Mun san cewa Allah na cewa ta'awanu alal birri wat taqwa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan tsoron Allah da nagarta, ba kada ku yi taimakekeniya akan ismi da udwan. Gashi nan gashi nan. To irin waɗannan ɗabi'u ne wanda ya kamata a ce mun dawo mun yi nazari a ɗaiɗaikun mu da matsayin mu na al'umma a kan kowane ɓangare na harka. Don yanzu mun kai al'umma, saboda wancan lokaci duk yan uwan gaba ɗaya da'ira ɗaya ne. To amma yanzu ba wai da'ira ɗaya ba ne, garuruwa ne. A cikin garin ma sai ga ɓangarori ne, waɗancan harisawa ne, waɗancan mawaƙa ne, waɗancan 'yan jarida ne, waɗancan 'yan isma ne, waɗancan 'yan kaza, waɗancan 'yan kaza, waɗancan matasa, waɗancan sisters, gashi na an riga an zama ɓangarori da. To ko a wani da'ira mutum yake, akwai bukatan ya zama a yi tarkizi akan gina waɗannan ainihin kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye wanda zai ba mu ainihin wato nasara. To wannan ɓangare na ainihin wato mahabba kenan, wanda yake gaskiya abu ne wanda yake mai faɗin gaske, amma muna iya barin sa haka bisa ga wannan in ishara ɗin. Sai hasala ta gaba wanda yake cewa azillatin alal mu'mini, zilla ga 'yan uwansa mu'mini. Za mu iya cewa to tawadi'u zai shiga a cikin wannan da sauransu, cikin dai kyawawan ɗabi'un mutane ya zama na yana da ainihin sauƙin kai ga 'yan uwansa mumine, yana masu kyakkyawan fata, yana ainihin kyautata gare su. Don zilla ɗin shi ma yana da ainihin faɗi. Yawa, ba wai kawai zilla kawai ya zama na ba wai kawai irin sauƙin kai kawai ba, a har akan kowane irin abu ya zama na shi mumini yana ganin muminin nan ɗan uwansa ne, zai taimake shi, zai kaza. Duk wasu abubuwan da aka yi magana gare da mumini yana ya shiga cikin wannan aya na zilla ga mumini. Yawa, kamar inna ma mu'minina ikhwa, shi ma ai menene yan uwantaka din? Ka kankan da kai ga dan uwanka, ka saurara mishi, ka ji kokensa, damuwanka shine damuwansa shine damuwanka, jin daɗinsa shine jin daɗinka. Duk wannan shine zilla ga mumini. Ka ga dan uwanka komai, duk wani abin da ya same shi na alkhairi za ka yi farin ciki, duk wani abin da ya same shi na bakin ciki zai dame ka. To duk wannan kada ka zama ainihin mai girman kai a kansa da sauransu haka, mai masa munanan fata da makamantan wannan. To zilla ga mumine shi ma wani babi ne mai zaman kansa. Sai izza ga kafirai. Su ko ga kafirai, a taƙaice abin da ake nufi da izza ga kafirai, ya zama na tsarin rayuwa na kafirci da su kafiran kansu, kada ka yadda su yi tasiri a kanka. Ma'ana izza ɗin kenan. Don ta wani ya fahimta cewa izza an kaga kafiri ka dankara masa harara, ka banke shi, ka ture shi, yawa to ka yi izza. Ai akwai ɗan adam taka ne. Ka nuna izza a gare shi shine cewa kai mutum shi mutum yana da hankali, kai shi ma yana, kai ma kana da hankali, kana da tsarin rayuwa, shi ma ta yana da irin nashi tsarin rayuwa wanda yake ganin shi a wajensa nashi ya fi nasa, ya fi naka. To ya za ka yi ka nuna masa cewa naka ya fi nashi?
Shikenan ka rinjaye shi, ma'ana izza, ka samu rinjaya akan ra'ayinsa, akan ɗabi'unsa, akan halayensa, ka buge shi ta nan, ta yanda kai ba za ka sallama masa ba. Kai mahaliccinka mahaliccinsa ne, ya tsara maka tsarin rayuwa, ya ainihin gina maka waɗannan ɗabi'u da ake kai, wanda shi ma ya kamata ya fahimta ya ɗabi'untu da wannan. Saboda kada ka bar ainihin nasa ɗabi'u su yi tasiri a kan kare ya zama na ka sallama masa. Kamar yadda yanzu musulmin duniya da suke, shikenan ba ma sun koma, ba ma suna makafirai izza ba, ba ma suna makafirai zilla ba, a sun sallama makafirai da kafirci ɗin gaba ɗaya, sun ajiye musulunci. To kaga wajen kawo sauyi, to dole ba a ɗauki wannan, saboda izza ga kafirai, ainihin ka nuna wa kafirai duniya ko da ko suke da mulki, suke da dukiya, suke da komi na duniyan nan, ko da kai kaɗai ne a matsayinka na ma'abocin gwagwarmaya na kawo sauyi don a bi tafarkin Allah, to ka ɗauki salon rayuwansu da kuma su kafirai ɗin ba bakin komai ba ne, naka yafi. Ina fatan fahimta. Naka wannan tsarin rayuwa wanda yau tayo kana cikin zilla, kai kaɗai ne, baka da taimaka, baka da ƙarfi, baka da kaza, to naka ɗin yafi, ka riƙe shi ka tallata har ran da naka ɗin zai yi ƙarfi ya zo ya kifar da nasu. Wannan salon gwagwarmaya kenan. To sai abu na ƙarshe shine ainihin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. To waɗannan kamar wasu ɗan ɗabi'u ne wanda dole ma'abocin gwagwarmaya ya zama masa jiki, sannan kuma ya zama a lokaci guda yana juhud, yana gwagwarmaya, yana ayyuka. To mujahada a tafarkin Allah shi ma yana da nashi, yana da faɗi da yawa. Abin nan neman ilimi shi ma mujahada ne. Mujahadan da muka fi sani da mujahada kamar irin su raya dare, karatun Alkur'ani, mujahada ta ibadoji mujahada ne, tabligi shi ma mujahada ne, sauransu da to dole mutum ya zama yana gwagwarmaya, ya yi da jikinsa, ya yi da dukiyansa, ya yi da lokacinsa gaba ɗaya. Ya zama na a cikin ma'abota gwagwarmaya dole ya zama na su sun ba da komai nasu wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai Allah ya kawo wani abu muhimmi wanda ya kamata mu yi iltifat dangane da wannan, inda yake cewa wala ya hafuna laumata la'im, ba sa tsoron zargin masu zargi. To kasancewa a matsayinka ya ɗan uwa ma'abocin gwagwarmaya, za a zarge ka ko ba za a zarge ka ba? Yawwa. To kada zargin ya zama ya maka tasiri, ka bar abin da kake yi na alkhairi, ko kuma kada ainihin zargin ya maka tasiri ka yi abin da bai kamata ka yi ba. Tun da dai fiyayyen talikai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, an zarge shi, to babu wani mahalokin da ba za a zarga ba. To shi yasa Allah ya kawo wannan kasancewa ainihin in kana gwagwarmaya fa za ka sami suka da aibatawa da sauransu da bangarori daban-daban da zagi da ma watakila har ma duka. To ka tsaya kyam. Yawa, saboda zargi din ba wai kawai mata ya zargi da fatan baki, tunda ba a ƙyale ma'aiki ba, to kai fa ba za a ƙyale ka ba. Kuma wannan yana daga cikin kullum nasiha malam an zo irin ko rufe motamar ko ina ga yan uwa, cewa ka riƙa yi abu don Allah, ba ruwanka da abin da ake cewa. In dai kai ka yi daidai shikenan, in kai ka san ka yi daidai tsakaninka da Allah, duk mai ko na kusa da kai, saboda wani lokaci ma za ka samu zurgi na kusa da kai, ba wani na makiya can daga waje ba. To ka tsaya ka yi saboda Allah, kuma ka cire tsoron zargi masu zargi. Inda zai zama da matsala ko zai zama ainihin da damuwa shine in ya zama abin da ake zargin ka ɗin gaskiya ne.
Ko kuma ka san aibi ne tsakaninka da Allah, to wannan kam ka je ka gyara. Amma in dai ka san tsakaninka da Allah ka yi daidai, abin da kake akan daidai ne, don an zarge ka ba abin damuwa ba ne, don dama ba za ka kuɓuta daga zargi ba. To wannan a dunkule kenan. Waɗannan abubuwa guda biyar, kamar yadda shi Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a wannan aya wanda ban fassara ba, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya kufa waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ba da baya ga addininsa, ma'ana an juya mu addini, gashi na addini ya kafu sai aka bar addini ya koma ya yi ƙasa. Allah ya ce fasaufa ya ati Allahu bi qaumin, Allah ne zai zo da wasu mutane wanda za su kawo canji. Tunda a can ƙarshe aya na 3 Allah ya ce fa inna hizballahumul galibun, rundunar Allah su ne masu samun galaba. To sai Allah ya kawo siffa kawai na waɗanda zai zo zai kawo su, su kawo su tabbatar da addini. Waɗanda siffofi kawai, bai ce malawa ne da malawa ne ba, kowa ne da wane ba. In kana da wannan siffa to kana cikinsu, in baka shi ke. To idan mutum, in muka duba al'umman da muke ciki a yau, an yi ridda daga barin addini ko ba a yi ba? Eh? An yi? To me ake jira? Me ake jira in an yi ridda? Yawwa, sai yanzu ana saurara Allah ya zo da waɗanda za su kawo gyara, ko? Ko ba haka ba? Dama Allah ya ce in an yi riddan zai kawo wasu wanda za su kawo gyara. A wannan al'umma an yi, muka ce an yi. To kaga lokacin kawo masu gyaran yayi. An kawo su ko ba a kawo su ba, yanzu dai ana cikin lokacin gyaran. Muna dai da tabbaci yanzu lokacin da Allah zai kawo masu gyaran. Ko mu ne ko ba mu ba, amma yanzu lokaci ne na kawo gyaran. Haka ne? To kuma ga siffofi masu kawo gyaran. Shikenan sai mu duba. In mu ne, in akwai waɗanda suke da waɗanda siffofi sai su yi kyakkyawan fatan cewa ya zama su ne wanda za su kawo gyaran. An kuma ba su da wannan siffan, to sai su yi fata Allah ya kawo waɗanda suke da wannan siffan da Allah zai taimaka musu kawo wannan nasara da. To wannan ɓangaren kenan. Saboda haka muke da kyakkyawan fata da cewa tun lokacin da aka shiga wannan hali, sannan kuma sai muka ji muryan da yake cewa an yi ridda a dawo a yi gyara, ko ba a lura ba, kuma aka fara wannan da'awa, kuma muka ga irin waɗannan ɗabi'o'i na, ko in ce irin waɗannan siffofi gaba ɗaya, musamman ga ainihin ma'abuci kawo gyara. Saboda dama idan mutane suka, an samu wannan dama, farko abin da Allah zai fara kawo na kawo gyara shine mene? Ya kawo shugaba. To za mu iya cewa alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shugaba wanda yake kiran mu zuwa ga ainihin dawo ma wannan tafarki na addini wanda aka kawar. Kuma za mu ga cewa tun ma kafin ma mu ce mun yi waɗannan karance-karance, kafin ya karantar da mu, shi yana ɗabbaka waɗannan ɗabi'u da halaye ɗin. To saboda haka za mu iya cewa alhamdulillah, ba abin da muke fatan mu gani na ƙarshe illa samun nasara. Amma babban abin da muke buƙata mu ma'abuta gwagwarmaya ɗin shine siffantuwa da waɗannan siffofi, da tare da roƙon Allah na samun sabati har mu kai ga ƙarshe a ciki, ko kuma Allah ya ɗauki rayukanmu muna akan tafarki ɗin. Don wannan shine riba, shine nasara. Yawa, don wannan shine babban nasara ɗin. To wannan shine abin da ainihin muke addu'a ko kuma muke roƙo, saboda tun farkon wannan harka ma muna iya ganin akwai waɗanda aka fara da su yau ba mu tare da su. To kaga dole mutum ya ji tsoro, koma wane ne.
Sannan kuma a yanzu da muke tafiya muna ganin irin wasu abubuwan da mu kanmu muke zargin kanmu da kanmu na rauninmu na wasu ɗabi'un da bai kamata ya zama na yana tare da mu ba. To ashe kenan za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun canza, mun kyautata alaƙanmu da Allah subhanahu wata'ala, mu ɗabi'antu da waɗannan kyawawan ɗabi'u wanda gaskiya kamar da muka faɗi tun wajen muƙaddima ainihin ya shafi ko'ina da ko'ina. Yawa, saboda cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa bu'istu li utammima makarimul akhlaq, wato risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ma cika makarimul akhlaq ne. Sannan kuma an tambayi iyalansa tana cewa ainihin huluquhu alquran, ɗabi'un shi manzon Allah ma shi kansa ainihin ya ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u, to ɗabi'unsa alqur'ani. To mu dubi kanmu mu ma ainihin mun yi ƙoƙari mu ga cewa mun siffantu da siffofin da ainihin yake cikin alkur'ani na rayuwa. Sannan kuma Imam As-Sadiq alayhi salam yana faɗi cewa ainihin kunu du'atin lana bi ghairi alsinatikum, na wannan ma ahlaka ne, ku zama masu kira zuwa gare mu ba tare da harsunan ku ba, ma'ana ku zama masu kyawawan ɗabi'u. Da kuma kunun zina lana wa takunu shay'an alaina, ku zama masu ado gare mu. To yanzu muna jin yadda ake jira yan shi'a, yan kaza, yan kaza. To idan aka zo aka same mu mu a ɗabi'unmu abin da ake zargi mu ɗin nan yaya ne? To dole mu fi kowa taka tsantsan da ta ɓangaren ainihin kyawawan ɗabi'u da ta ɓangaren mu'amalolinmu da alaƙoƙinmu da ainihin wato al'umma daban-daban da mu sakankaninmu. Ba wai kawai abin a babin karatu na littattafai ba, abin yana shi yana bukatan a aikace ne a rayuwarmu, a duk fagagen rayuwa akwai alaƙa ciki. To fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da kyakkyawan wato kyawawan ɗabi'u, ya raba mu kuma da munanan ɗabi'u, domin abin dai tawfiki ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya mana daciya, Allah ta'ala ya ba mu nasara a kan wannan zuciya al'ammaratun bisu. Allah kuma ya ba mu nasara akan dukkan makiya rundunan Iblis waɗanda suka baza komansu a cikinmu domin su ɓata ɗabi'unmu. Allah ta'ala ya wargaza munanan shirye-shiryensu. Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah Muhammad wa ali Muhammad.
Imamul bara'ati labbaika. Shinkafi mu'tamar na ta ɗaukaka game da ɗaukakar wannan harka. Ni na ce da safiyar ga maudu'in magana kyawawan ɗabi'u ba shakka. Malami a wannan maudu'i Abdulhamidu ai wannan a haka. Na ce malami a wannan maudu'i Abdulhamidi yayi wannan a haka. Al-akhlaqu sirrul a'immati manba'an wa mashrabahu zaka. Man sa'a khuluquhu sa'a al-amalu qaulun nabiyyi bil mabruka. Malam yayi nitso yayi ninkaya ya kwakwalo abin gane harka. Tun shekaru da dama ya aka yi har zuwa a yau wannan harka. Ya ce mahabbatul ilahi ilal khalqi wal khalqu bainahum fi dhil harka. Waiwaye adon tafiyar jama'a Abdulhamid yayi wannan a haka. Kowar tuna bara karan magana banansa ta yi muni ba shakka. Al'isharatu ta kafil
Sirruhu wa baɗinuhu zaka. Ni dai sai na ce ɗan Bello tsaya taimakan mukan wannan harka. Maharuma atana Abdulhamid amaluna bi ikhlasil harka. Kai ko ɗan gidan Malam Bello mai Madina yayi ma albarka. Ni na ce ya bar mu kalkashin jagorancin maulanmu Zakzaky ɗan albarka. Malam El-Zakzaky uban Ahmad Shahid na Zina mai kira abin wai maka.
Da na zo mu'tamar sai na ji ni kamar kawai an mun duka. Domin na shagalta da munana na ƙyale kyawawa dukka. Ba na ganin laifin kaina ga 'yan uwa kullum suka. Ba na ganin laifin kaina ga 'yan uwa kullum suka. Sai fariya sai girman kai da tinƙaho a cikin harka. Ba na ganin ƙimar kowa wai gani dan na iya waƙa.
To bara na ba mu sirrin kwaletin da yau ake gani a cikin harka. Wallahi Zakzaky shi shi ɗaya ne da wasu 'yan tsiraru 'yan harka. Don haka ni da kai da idan haka ni da ku yau mu, don haka ni da mu yau tilas mu gyara duk ɗabi'o'inmu duka. Da hasada da ƙeta da mugunta bai cikin sufofin ɗan harka. Da zage-zage cin zarafin kowa baya cikin sufofin 'yan harka. Duka da zage-zage da cin zarafi yana cikin sufofin 'yan iska. Ƙauna da tausayawa junanmu da yin biyayya shine fa haka. Da haƙuri da yin dogon uzuri da kyautata zato ga abokinka. Mu ƙaurace a ga shawara da yau duka zan ba mu don mu zama cikakkun 'yan harka. Mu ƙaurace wa duk saɓan Allah a rayuwa gaba ɗaya ba shakka. In ka zama wajibin da ya hau kanka shine kawai a yau ya dame ka.
Zumunta da da aka san mu muna to mu ƙara yi 'ya'yan harka. Domin yawan kusantar juna kam na sa mutane ƙauna ba shakka. Amma idan muna nisa jama'a dole ma mu nisanta a haka. Sannan mu rinka sa juna addu'a kullum abin da sani nakan ɗauka.
ثانية لحب محمد وآل محمد. ثالثة لحب علي والزهراء. رابعة لحب الحسن والحسين. خامسة لحب سيد زكزاكي.
Alhamdulillah, muna yi ma na farko dai mai gabatar da jawabi shine Malam Abdulhamid Bello hafizahullah, insha Allah. Lalle to ba za mu ce da a gwargwado dai fahimta mu za mu ce to ya iyaka ƙoƙari ya ba wannan maudu'i hakinsa insha Allah. Kuma mawakai kuma wanda suka ƙawata wannan kuma jawabinsa da wake masu daɗi insha Allah, su ma dai Allah saka musu da alkhairi. Da kuma insha Allah muna yi ma dan mu Malam Muktari Sahabi, wanda tun jiya ya taso tun ƙarfe 9 kuma ya ta samun wato jarabawa a hanya, gashi kuma Allah ya kawo shi lafiya. Muna mishi barka da zuwa. Da kuma dan uwanmu Malam Yakubu Yahaya, wanda shi ma dai daga baya ya samu zuwa, duka dai muna musu barka da zuwa. A bisa gaskiya wannan darasi akhlaki, to kamar yadda na faɗa tun farko, yana da faɗi, wato yana da faɗi sosai, ba wani abu da kowaye ka ba, sai dai kawai dan gusur mana kadan. To shi Malam Abdulhamid hafizahullah ya fara da cewa wato ita kanta akhlaq yana buƙata amal la kalam fakat, wato ba magana kawai ba, aiki ne. Sai na tuna da daidai hadisi munzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da yake cewa al-ilmu lil amal la lil mujadala, cewa ilimi don ya ce akwai wasu abubuwa guda huɗu, don huɗu ne aka yi su. Ya ce almalu lil infaki la lil imsak, ya ce kuɗi ko dukiya don infaki ne ba don rikewa. Sannan kuma mahali shahidi shine na ilimi, ya ce al'ilmu lil amal la lil mujalada, ilimi don aiki ne ba don kawai ka zo ka yi jayayya da wani ka ce don ni ma na yi kaza kuma ni ma na iya ilimi ko ina da ilimi. Sannan kuma sai ya dawo ya ce kuma gaskiya ya danganta akhlaki islamiyya ga harakati islamiyya, ga yan na harakati islamiyya, sai ke cewa to a bisa gaskiya harakat islamiyya la nazira lahu fil alam filan. Ya ce wannan tafiya mu na haraka ƙarƙashin jagoranci Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah, ya ce babu irinsa a dudoron kasa, duk duniya yanzu. A nizami wahida da shugaba wahida, masu karɓa umarni da mutumin wahida, dukkansu suna bin mutum ɗaya biduni ikhtilaf. Wa in kana humila alaina ikhtilafat, walakin fil haqiqati nahnu ala shay'in wahid, ala nizami wahid, ala riyasat wahida. Saboda haka babu iri wannan a duk duniya. Na ji malam ma hafizahullah da kansa na yi wannan magana cewa an yanzu dai iri wannan tsari iri namu to babu a bayan kasa yanzu, ba ma kawai Najeriya ko Afirka ba, duk duniya yanzu babu iri wannan. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To mu kuma da muka samu kawunan mu a ƙarƙashin wannan ni'ima, babban ni'ima, me ya kamata mu yi? Sai godiya zuwa ga Allah ta'ala. To sannan kuma malam ya ƙarfafa cewa a babban abin da ya kamata mu yi yanzu shine islahi nafs, wato gyara kawunan mu. Bana manta akwai wani mutama ko na Katsina ne ko na wani gari da ya kafin sai ba ni dai na gan clip a birnin Kum, sai na sha gaya ma yawa masu karatu a can birnin Kum cewa malam ya zo zai rufe wancan mutama, na manta hakika wani gari ne ko Katsina ne, na manta ne. Sai ke cewa babban ya ce dan wa idan ka gyara kanka tsakaninka da Allah, to kai ma wannan harka babban aiki. Ya ce ka gyara kanka kawai tsakaninka da Allah, ya ce to ba ƙaramin aiki, ya ce kai mana babban aiki. To saboda haka kullum nake gaya ma yawa, na ce to ka gani wannan malam yana kira mu ga jihadi akbar, wanda shine jihadi nafs, wanda shi ba ya kare har zuwa rayuwar mu, har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Ka gani? To saboda haka kusan kwatankwacin wannan magana ne shi ma Malam Abdulhamid ya jaddada mana.
To akhlaki kuma ya cewa, kuma ya kara gaya mana cewa wani abu da aka ce wani abu kabihun ne, wato mummuna abu ne, ko ana kuma mummuna ne, ko cikin addini ko cikin urfu mutane ko al'adun mutane, za ga inda inda abun kyama ne, ko ina ka aikata wannan shi ma haka ne, ba zai zama ko cikin addini kawai ba. Alkabihun kabihun ko ina. To amma an fi so a ce ahali addini su fi nisanta wannan mummuna abu. Kuma idan kuma kyakkyawa abu ne, ko a ina kuma kyakkyawa abu ne, za a ga kuma ko cikin wanda ba su da addini, in ka yi kyakkyawan akhlaq za ka zama mahabub inda mu za ka ga mutane suna son ka. To idan kuma Imam Sadiq alaihi salam yana cewa idan kuma aka ce abu kyakkyawan abu ne, to na fi so a ji a ce almajiri na su ne gaba gaba a kan wani. Idan kuma mummuna abu ne, to mummuna abu mummuna abu ne ko a ina, amma an fi so a ce ku kun fi nisanta wannan mummuna abu. Wato akwai hadisi wani yaro da Yahudi wanda ya taba wato gamu da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So sanadiyan kyakkyawan akhlaki Manzo Allah sai ya kasance yana son Manzo Allah, amma ya san cewa Manzo Allah musulmi ne, shi kuma ba Yahudi. Sai ya ce, sai ya zo gurin Manzo Allah yake ce lalle ina son ka, amma ina so mu zama kawai aboki, wato muna abokintaka, amma ba zan shiga addinin ka ba, saboda babana yana da matsayi a Yahudanci, to ba zai taba da shiga addini ko ni ma dai kenan dai na fi so dai in bi addini wato uwaye na. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai ba damuwa, shikenan mu zama abokin kawai. Sai ya ce to sai ya nema cewa Annabi ya bar shi ya dinga zuwa ya ma Annabi hidima kullum, sai ya zo in akwai Annabi yana so aiki wani ya je ya mishi ko hidima ko wance ko wani abu da haka, ko ya je karɓa zakka ko wani abu, sai ya je yana ta ma Annabi hidima. Sai har ma sun sauran sahabi an saba da shi. Sai wata rana aka yi wasu kwanaki haka ba gan shi ba. Sai Annabi ya ce ina wannan abokinmu? Sai wani ya ce na ji cewa ba shi da lafiya, ba jin daɗi. Sai Annabi ya ce to haka ne, mu kai mishi ziyara mana. To shikenan sai Annabi da wasu kaɗan cikin sahabinsa sai suka je gurin ziyara wannan mutum, wannan yaro. Da suka je sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta cewa lalle ciwonsa shadid jiddan. To abun ya yi sinini, kuma Annabi ya fahimci cewa lalle wannan rashin lafiya na ajali ne. Sai ya rasa, sai ya je ya same shi ya ce to ka gani gaskiya ga yadda kana so ni kuma ina son ka, amma kuma gashi ba abin da zai, kuma gaskiya wannan rashin lafiya na ajali ne, ni kuma ba na so ka mutu a kafiri. Da za ka yarda ka karɓa musulunci, ka musulunta, da zai fi. Sai ya yi ishara zuwa ga babansa, ma'ana kawai ai baban bai zai yarda ba. To ya yake nuna ma Annabi cewa ai baban bai zai taba yarda ba, in dai in zai yi mishi magana. To sai Annabi ya je guri baba yake cewa gashi dai wannan abokin mu danka wannan, gashi dai wannan rashin lafiya muna gani kamar dai zahira kamar dai gaskiya zai mutu, wannan rashin lafiya na ajali ne. To ka yarda ya musulunta? Ni mu kawai taimako da za mu yi mishi kenan. Sai baba ya ce ina a tafau dansa ya zama musulmi? Ai na ai bai zai taba yi ba. Ya dansa gwanda ne ya mutu kama a addininsa, ba zai yi wa ya zama musulmi. Annabi ya yi, ya yi insist, ya yi insist, ya yi na Annabi ya koma gefe ya roke Allah, ya yi du'a, ya ce wannan ya dami Annabi ce wannan mutum sai ya zo ya mutu, ga inda da ya yi mana hidima, ya zo ya mutu haka kawai ba daɗi. Sai da ya roke Allah sai ya sake dawo gurin baba yake ce to ka gani yanzu ka ce ba za ka yarda in ya mutu shi kenan fa, kuma ba amfani da zai yi maka, mu muna ganin cewa akwai amfani da za mu yi mishi in ya mutu. To yana maka ya ce to shi kenan dai, da Annabi ya masa ya masa daga baya ya ce to shi kenan dai kawai to ku tafi. To da Annabi ya zo gurin wannan yaro yana cewa eh kalmatu shahada da yi kawai sai ya cika. Sai Annabi ya je ya yi sujada shukura, ya gode ba Allah, sai ya zo gurin babansa ya ce to shikenan wannan ya riga ya zama namu, Baka da hannu, mu muna da al'adu na tagsiri da takfini da business da sauran abubuwa, to mu za mu yi mishi yanzu. Sai ce to shikenan dai ku je da sana. Sai annabi ya je ya yi mishi wanka, aka yi mishi takfini, aka sa alkafani da komai, aka yi mishi sallah, sai aka bizne shi. Sai annabi ya zo yake cewa ku duba fa. Sai ya ce ku duba fa, ya ce wannan yaro ya zama sali ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kafin karasa kisa da akwai wata rana annabi na zaune da sahabai haka, sai ke cewa menene koron ariyal iman, menene koron na imani? Sai wasu suka ce as-sala. Sai annabi ya shiru bai ce komai ba. Wasu sun ce as-sawm, azumi. Okay. To kasin JJC insha Allah. To shi sai annabi yake cewa a menene a imani, ba na zuci ba, ayyuka na imani menene na kororo? Sai wasu sahabai suka ce as-sala. Sai annabi ya yi shiru bai ce komai ba, sun sai ba shi ne. Sai wasu su ce azzaka, wasu su ce hajj, wasu su ce jihad, wasu su ce azumi. Annabi bai ce komai ba. Sai suka rasa, suka ce, sai ya sake tambaya, sai suke Allahu wa rasuluhu alam. Annabi da manzo sa suka sai ne, Allah da manzo sa suka ba mu sai ne. Sai manzo Allah ke cewa kororo imani shine alhubbu fillahi wa bughdu fillah. Kun gani? To akhlaki na manzo Allah kuma da ja soyayya wannan yaro shine ya sa annabi yake ce shine ya sa yanzu ya zama dan aljanna. Ya ce ku duba fa, bai taba sallah ba ko raka'a ɗaya, bai taba azumi ba, bai taba haji ba, bai taba zaka ba, abin da ya taba yi na ayyukan na imani. Sallah da kai sai an zo an duba sujada da ruku'u da kira'a da taslimi da komai da komai kafin a baka lada. Amma shi bai taba ko ɗaya, gashi kuma ya zama dan aljanna. Aljanna din na kororo firdaus ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To duba me ya ja wannan so annabi. Ko me ya ja so annabi din? Akhlaki annabi sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka ba abin da kyakkyawan akhlaq, ba abin da ba zai iya ja mana ba. Mummuna kuma akhlaq bil aks zai ja mana. Kunu zaina lana wala takunu shaina alaina. Ku zama ado gare mu, kada ku zama to mummuna abu gare mu. To da kuma sai ya kawo wannan aya cewa man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu, ya kawo sifofi na masu jihadi a tafarkin Allah. Cikin kuma shine son juna da kuma shi baya jin tsoro zarge mai zarge, kuma ziyarar juna da sauran. To a cikin ziyarar juna ya kawo, ya ƙarfafa, ya ce yanzu gaskiya an yi soko-soko gurin irin wannan akhlaq wanda ya kamata mu zama mutahallikan biha. Cikin shi ne ziyarar juna. An samu hadisi an ce wata rana mala'ika Allah na wucewa sai ya ga wani ya tsaya a ƙofar gidan wani abokinsa. Sai ya zo da sifa mutum, ya zo gurinsa sai yake cewa, me ya kawo ka nan? Sai ya ce ya zo ziyara dan uwansa musulmi ne. Ya ce bainaka wa bainahu qarabatu, ya ce akwai dangantaka na jini tsakaninka da shi? Ya ce a'a. Ya ce akwai wata haja ko kana bin shi ne? Ya ce a'a. Ya ce to, ya ce oh, ziyara kawai dai na 'yan'uwantaka na musulunci. Sai ya ce inni rasulullahi ilaik. Ya ce Allah ne ya turo ni zuwa gare ka. Ya ce ni mala'ika ne, Allah ne ya turo ni gare ka cewa yukri'uka salam jabbari samawati wal ard. Ya ce yi maka salam, Allah na gaishe ka. Allah ya ce wannan da kai inni zurta, ya ce ni ne ka kai ma wannan ziyara. Kaga ziyarar juna ba mustahab ba. To ku ji abin da wannan bawa Allah zai samu. Ya ce Allah ya ji daɗi wannan ziyara, Allah ya ce shi ne kai ma wannan ziyara. Akan haka Allah ya gafarta ma zunubanka wanda ta gabata, wanda har ka bar duniya, Allah ya gafarta maka. Bayan haka Allah ya haramta shiga wuta, Allah ya wajabta shigar aljanna.
وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad wa ajil farajahum. To ka gani, akan kawai mustahab ziyara fakat, ga mutum ya samu kawai yarda Allah. Saboda haka wannan abubuwa la tahkiruna min al-ma'ruf shay'an, ko dai ko kankanta kada mu rena, kada mu ci ai wannan kawai da ziyara ne kaza kaza. Akan haka mutum ya samu kawai Allah ya yarda da shi, ya gafarta mishi, ya sa shi aljanna, ya haramta mishi shiga wuta. Ziyara kawai na dan wanka, har ya turo malaika daga sama a kai mishi, a yi mishi salama. To akwai abin da ya fi haka? So da haka akhlaki, kyakkyawan akhlaki, in muka kyautata akhlaki mu ko a ina idan mala ya ji.